Wani matashi ɗan ƙasa da shekaru 20 da ya ƙera keken guragu mai tafiyan tsawon kilomita 40 cikin awa guda. Matashin da ya ƙera wannan keke dai ya ce yana ɗaya daga cikin masu tausayawa masu fama da larurar naƙasa, ganin yadda suke fama da ƙyar da jiɓin goshi kansu iso inda suke buƙata. Ƙirƙirar wannan keke dai zai iya sauwaƙawa masu fama da larurar naƙasa da ma masu mutuwar ɓarin jiki ta wajen aiwatar da ayyukansu na yau da kullum. Keken da matashin ya ƙera na yin amfani ne da batura masu ƙarfin 12 voltage guda huɗu, wadda hakan kuwa ya ba shi damar samun 48 voltage na wutan da zai iya tafiyar da keken har na tsawon kilomita 40 a cikin awa guda.
So da na zo na ɗan girma, ina ɗan haɗa ƙera wayansu abubuwa daban-daban. Sai na zo na ga guragu suna shan wahala sosai. Wani yana da hannu ɗaya, wani hannayen ma ba su da ƙarfi, wani kuma bai da ƙafa ne. Sai ga kekensu na tuƙa wannan suna shan wahala sosai wurin tuƙawa, musamman in sun zo wurin hawa suna shan wahala sosai. Shi yasa na zauna sai na yi tunani wani solution ne kamata a nema ma wayannan bayin Allah saboda su ma su samu sauƙi. Daga nan ne na zauna na fara lissafi yadda za a yi na haɗa wannan, na mayar musu da kekensu ya zama mai batir saboda su ma su samu sauƙi ta yadda mutane kowa ma, tunda masu ƙafa ma suka iya suka samu sauƙi wurin tafiya, guragu kuma su kuma ya kamata a ce su ma sun samu sauƙi wurin tafiya saboda su sun fi buƙata ma saboda su raunin da suke da shi.
Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura da ke zama shugaban ƙungiyar masu kare hakkin bil'adama a jihar Adamawa ya gayyaci wannan matashin tare da yi masa wasu tambayoyi, ciki ma har da batun samar masa tallafi daga wurin masu hannu da shuni.
Tunda na neme shi ne, ana nemi hanyoyin da za mu bi a taimaka. Har mahaifiyar shi take za a sai da gidansu rabi don a samu a tura shi wannan makaranta. To kaga in zai koya wa matasa, ya kamata ya je ya ƙaro ilimi fiye da wanda yake da shi a yanzu. In yanzu zai ɗibi matasan mu da yawa a sa su a skill ta yadda za a nuna musu irin waɗannan abubuwa daban-daban na engineering. In Allah ya yarda kuma za mu taimaka mishi. Don na tambaye shi kamar nawa yake ce, to in zai sai da keken nan zai iya kaiwa 350,000 zuwa 400 da abubuwan da yake kasa. Kai ma kanka ka je ka gani, keke ce take yin reverse, take gaba, take baya. Za mu ba shi abun da ya ce ko da wani fili na ne zan ƙara in sayar domin in zo in fara ba shi nawa gudunmawa.
A nashi ɓangaren, Alhaji Adamu, wani dattijo da ke zama a garin Gire, ya ko bayyana farin cikinsa ne kan hanyar da wannan matashi ya ɗauka don taimakawa rayuwarsa, saɓanin wasu matasa da ke yin watsi da baiwar da Allah ya hore musu.
Kamar yadda Allah ya bashi wannan basira, dama a haka duniyan take ci gaba in za a dafa musu. Akwai masu ilimin suna nan a ɓoye. Allah ya ƙara ɗaukaka.
To sai dai matasa da dama na da irin wannan baiwa ta fasahar ƙere-ƙere, sai dai rashin samun tallafi daga gun gwamnati ko kuwa wajen masu hannu da shuni. Abin dai jira a gani a nan shine matakin da gwamnati za ta ɗauka domin mai da hankali kan irin waɗannan matasa domin inganta rayuwarsu da ma samarwa dubbannin matasa ayyukan dogaro da kai. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.